One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Boko Haram ta kashe mutum 22 a arewacin Najeriya a ƙarshen mako. Ƙungiyar Boko Haram mai iƙirarin jihadi ta kashe aƙalla mutum 22 a ƙarshen makon nan sakamakon hare-haren da mayaƙanta suka kai a Arewa maso gabashin Najeriya. A jihar Borno, mayaƙan sun yi wa wasu fararen hula kwanton ɓauna tare da kashe 10 da kuma wasu jami'an tsaro biyu a ranar Asabar, kamar yadda Sarkin Gwoza Mohammed Shehu Timta ya faɗa wa kamfanin labarai na Reuters. A garin Kopre na jihar Adamawa ma mayaƙan Boko Haram sun kashe mutum 10 tare da raunata wasu da yawa, a cewar mazauna yankin. Harin ya auku kan mafarauta ne da kuma mayaƙan sa-kai na CJTF, inda daga baya rundunar 'yan sanda a jihar ta tura ƙarin dakaru, inji mai magana da yawunta Suleiman Yahaya a yau Litinin. Najeriya ta daɗe tana fama da mayaƙa masu iƙirarin jihadi, inda Boko Haram da ISWAP suka fi kai hare-hare a jihohin Borno da Yobe da Adamawa. A farkon makon nan ne gwamnan Borno Babagana Umara Zulum ya koka cewa Boko Haram ta zafafa hare-hare, abin da ke jawo koma baya a yaƙin da 'yan bindigar. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na ga wasu mutu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.